Bismillahirrahmanirrahim. A sanadin sanki, kashi na 44. Sai wurin asuba Suhaima ta farka, lokacin Sabir ya tafi masallacin asibitin. Na Anty Aliya ta taimaka mata ta gyara jikinta. Sannan ta zauna kan bed. Wata mahaukaciyar yunwa take ƙwalƙwalar cikinta kamar wanda aka kwashe wa kayan ciki gaba ɗaya. Sai da Anty Aliya ta miƙa mata babies ɗin, sannan ta haɗa musu tea, tana fifita mata don ya huce. Kallon su take, hawaye na zuba daga idonta, suna ɗiga kan fuskan yaran. Godiya take yi wa Allah da ya bata wannan kyautar da babu wani ɗan adam da ya isa ya yi mata ita. Haƙiƙa ko a mafarki Suhaima ba ta taɓa tunanin za ta haifi twins ba. Duk wannan wahalar ta haihuwar ta mance da ita, ta rungume yaranta cikin tsantsar ƙaunarsu. Duk abin da take, Sabir na jingine a bakin ƙofa yana kallon ta cikin wani irin ƙaunarta sun ba shi sha'awa. A hankali ya yi tattaki ya ƙarasa kusa da ita. Ko kunyar Anty Aliya bai yi ba, ya rungume ta yana faman yi mata godiya. Ƙoƙarin haɗa lips ɗin shi ya yi da nata, da tuna mishi da Aliya a wajen a room ɗin, dole ya haƙura da abin da ya yi niyya. Karɓar tea ɗin ya yi yana bata a hankali a baki har ta shanye shi tas. Sai wurin 10 na safe doctor ya sallame su. Bayan ya da duba su, an tabbatar ba su da matsala, sannan suka taho gida. Har da Aliyu, wanda zuwan shi kenan ya tsaya karɓar kayan abin karyawa da Baba Lantana ta bashi ya kawo musu. Tun kafin su ƙarasa gidan Jidda ta ruga su zuwa, suna shiga ta nufi wajen Suhaima da gudu ta rungume ta cikin farin ciki. Har Sabir na hararanta yana cewa kada ta karya mishi mata. Karɓar yaran ta ji take kamar ta haɗiye su don so gaba ɗaya ta kiɗime, sai ta ji ina ma ita ma ta haifo twins, sun ba ta sha'awa sosai. "Suhaima, don Allah kika yaye su zaki bar min su?" Faɗin Jidda kenan. Harara Sabir ya sake dalla mata tare da cewa, "Yarinya, kada ma ki sa ranki ba zan baki yarana ba." "Kai ya Sabir, ka san gaba nawa Allah zai baka, wataƙila ma twins da triple zaka ta haifa." "Inna lillahi Jidda, rufa mini asiri, idan ba mutuwa kike so na yi ba, wannan ma sun ishe ni rayuwa." Dariya aka kwashe da ita ganin yadda Suhaiba gaba ɗaya ta firgice. Wanka Anty Aliya ta fara yi wa yaran, yayin da Baba Lantana kuwa ta kama Suhaima tana kuka tana yi mata wankan ganye. Da tafasasshen ruwan zafi. Suhaima an sha kuka, fatar nan ta yi ja saboda dokan ganyen jikinta. Sabir kamar ya yi kuka ganin yadda ake wahalar da bebin shi. Sai da aka gama gyaran su tsaf sannan babansu Aliyu ya zo ganin jikokin nashi, yayin ya yi musu addu'a sosai. Daga nan ya tashi ya tafi. Sai yamma liƙis Jidda ta tafi kamar ba za ta tafi ba. Haka take ji a wayarta Sabir ya kirawo Daddy yake faɗa mishi. Daddy tsabar murna kamar ya yi tsuntsuwa ya taho. Har da hawayen shi na farin ciki, daman yana addu'ar Allah ya sanya Sabir ya haifa yara masu yawa saboda shi kaɗai gare su. Sai ga shi haihuwar farko da biyu Allah ya fara ba su. Washe gari kuwa sai ga Daddy ya zo da kanshi saboda tsabar murna, rungume Suhaima yayi yana mata godiya sosai har da ta ji kunya sosai. Ne ya ɗauki yaran yana kallon su, ya rasa ina zai sanya kanshi saboda murna. A lokacin Sabir yake musu huɗuba, Hassan ya ci sunan Dr. Ahmad Ɗanfillo kamar yadda dokta ya ce ya sanya Hussein, kuma sunan baban su Suhaima aka sanya mishi. Da ƙyar Daddy ya iya tafiya, har yana tafiyar Sabir yaushe za su dawo gida don ya sanya an gyara gidan, an canza komai, hatta fentin gidan sai da aka canza. Daddy sai lokacin da Suhaima ta so dawowa, har yanzu tsoron Momi yana cikin zuciyarta. Gyaɗa kai Daddy ya yi, tausayin ɗan nashi fal cikin zuciyar shi, kafin su yi sallama ya tafi. Suhaima da Aliyu tare da mahaifinsu sun yi matuƙar murna da jin sunan da aka sanya wa Hussein, har kukan farin ciki ya yi sosai. Ranar suna an yi taron suna daidai gwargwado. Suhaima ta samu tukuici tun daga kan uban gayya wato Sabir, ya Aliyu, Anty Aliya, Jidda, mijinta Khalil, Baba Adamu, Baba Lantana, Baba Umaru, Ashiru abokin Sabir na ƙauye, Daddy da kuma Musaddiq da matar shi wadda sai lokacin yake faɗa mishi komai da ya faru. Kowannensu ya yi mata kyauta daidai ƙarfin shi. An yi suna lafiya, an gama lafiya. Raguna biyu da Da biyu Sabir da Daddy suka yanka. Duk wannan abin da yake faruwa babu wanda ya sani cikin family ɗin ɗan Fillo sai Daddy da Jidda kawai. Haka su Suhaima suka ci gaba da yin wanka cikin kwanciyar hankali. Gashi Na'im da Shahid suka ci gaba da girma, kamanninsu da babansu na ƙara fitowa, da haka har suka yi 40. Bayan sun yi wata 2 da 'yan kwanaki ne, Suhaima babu inda ta je, duk kuwa da nacin da Jidda take akan Sabir ya barta ta je, amma ya ƙi yarda, sai dai ita ta zo. Duk wani gyara da ya kamata a yi wa wadda ta haihu, Suhaima an mata wannan gyaran daga ɓangaren Anty Aliya. Jidda da Baba Lantana tuni ta yi shir, kafi kaɗan ta murza ta yi kyau abinta, duk da kuwa rainon biyu babu sauƙi. Amma Sabir yana matuƙar taimaka mata, haka Anty Aliya da Baba Lantana suna taya ta rainonsu sosai. Bayan ta gama yi wa Na'im da Shahid wanka ne, da yake lokacin zafi ne, ta sanya musu foda da kaya marasa nauyi. Gadonsu ta je ta kwantar da su tare da yi musu addu'ar tsari ta bacci, sannan ta wuce toilet ta yi wanka. Da wani tawul ta fito dan ɗan ƙarami, haɗa ido ta da Sabir wanda yake zaune kusa da gadon Na'im da Shahid. Yana lila su a hankali, murmushi suka sakar wa junansu cike da so. Wani mayataccen kallo Sabir yake bin ta da shi, wanda tun safe ta kula da irin wannan kallon nashi. Ita tsoron ma zuwa kusa da shi take. Hannun shi ya miƙa mata, bata yi musu ba ta miƙa mishi, ta riƙe shi tare da janyo ta jikin shi. Ya fara shinshina wuyanta zuwa bayanta, hura mata iskan bakin shi cikin kunnenta, wanda ya haddasa wa Suhaima kasala. Cikin muryar raɗa ya ce, "Baby na, ki bani wannan damar, ina son kasancewa da ke, na yi missing ɗinki a lot." Duk da ta gane nufin shi, amma da ta ji abin da ya ce sai ta ji faɗuwar gaba, amma ya za ta yi tunda haƙƙin shi ne wanda ya rataya kan wuyanta? Don haka ƙara shigewa jikin shi ta yi kawai, tana cusa face nata a chest ɗin shi. "Bari na je na yi wanka ko?" Ya ƙarasa magana yana ɗaga mata gira. Tashi ya wuce toilet ya yi wanka, sannan ya fito ya tarar da ita har ta shirya cikin wata gown ta bacci iyakar rabin cinyarta. Da yake Suhaima ya sanya Jidda ɗebo mata kayanta Da yake Sabir ya sanya Jidda ta ɗebo mata kayanta ba tare da wani ya gane ba. Ta gyara gashinta sai tashin ƙamshi take. Kallonta yake kamar yau ya fara ganinta. A gurguje ya shirya ya taho wajenta, ya rungume ta cikin jikin shi, yana faman aika mata da zafafan saƙonni shi cikin wani irin salo mai wuyar fassarawa. Wannan daren sun raya shi sosai cikin wani irin ƙaunar junansu. A nan Sabir ya gama tabbatar wa Suhaima ita ce rayuwar shi, haka ma a ɓangarenta gwarzon nata shine jin daɗin rayuwarta. Suna addu'a da fatan Allah ya bar su har ƙarshen rayuwarsu. Rayuwarsu ta cigaba da jin daɗi da kwanciyar hankali, suna kula da yaransu sosai. Da haka har Na'im da Shahid suka tasamma shekara 1. Yaran sun yi wani irin girma, gashi suna wata 10 suka iya tafiya. Gudun su suke ko'ina zuwa lokacin. Anty Aliya tana ɗauke da tsohon ciki ita ma. Zumunci Jidda da Suhaima kuwa kullum ƙaruwa yake, idan bata zo ba to za su yi waya da juna. Tsakanin Suhaima da Sabir kuwa kullum soyayyar su ƙara ƙarfi take, kula suke ba wa junansu sosai. Daddy kuwa a weekend yake zuwa ganin jikokin shi. Suna watanni 17 Suhaima ta yaye su, yayin da Anty Aliya kuwa ta haihu aka samu mace, sunan umman su Suhaima aka sanya mata, wato Fatima, suna kiranta da Amira. Ya Aliyu ma karatun shi ya ɗauki zafi, yana dab da haɗa digiri ɗin shi a BUK. Wani zuwa weekend da Daddy yayi ya ce yana son Na'im da Shahid su bi shi su yi mishi kwana 2, sun yi matuƙar shaƙuwa da Daddy sosai. A tsorace Sabir ya bar wa Daddy yaran shi, don yana jin tsoron kada Momi ta kashe mishi yara. Tsaf Daddy ya karance shi, girgiza kai kawai yana murmushi. Bai ga laifin shi ba, yana da gaskiyar shi, bai san yanzu yanda Momi ta koma ba ne. Duk wannan ji da duk ba zai ji hakan ba. Duk wani jin daɗi ga shi nan akwai shi, sai dai babu kwanciyar hankali. Duk ta yi baƙi ta rame Dr. Farida kenan, wato Momi. Abin duniya ya mata yawa, wajen shekara 2 bata sanya Dilan ɗanta a ido ba. Ta yi neman, ta yi binciken duk a banza. Ta yi ƙoƙarin tambayar Daddy akan inda ɗanta yake, wadda ya ce shi ma neman shi yake. Gashi ma rufe ta da faɗa yayi, ai duk laifinta ne. Gashi ta salwantar mishi da rayuwar ɗan shi, ba san inda yake ba.
Ta ɓangaren Dr. Ahmad Ɗanfillo da su Hajji Hauwa, su ma suna cikin wannan tsantsar tashin hankali na rasa sanin inda Sabir ɗinsu. Bincike iyakar su, amma ba su ji ɗuriyar inda yake ba. Dr. Ahmad Ɗanfillo ya so ɗago Daddy ya san inda Sabir yake, ganin yadda hankalin shi yake kwance. Bai ɗaga hankalin shi sosai ba akan ɓatan Sabir, amma sai Daddy ya nuna mishi ba haka ba. Tun daga lokacin Dr. Ahmad Ɗanfillo ya kwanta rashin lafiya saboda ɓatan Sabir. Ɗan lelen shi ya yi kuka sosai, yana mai nadamar da tun lokacin ya yi maganar matar shi ta dawo gare shi, tun da dalilin ta suka neme shi suka rasa. Haka ma Momi ta kwanta ciwo a tsaitsaye, ko hospital ba ta iya zuwa. Jininta ya hau sosai. Damuwa biyu ce ta haɗa mata, rashin Bilal ɗanta da kuma juya mata baya da mijinta ya yi, duk a dalilin Suhaima. Wadda zuwa wannan lokacin ta yi nadamar abin da ta aikata ya fi sau ba adadi. Ta yi kuka sosai, da ba ta aikata hakan ba, da tuni ɗanta na kusa da ita har da jikokin nata. Har tana fatan ɗan samu sauƙi ta nemi gurin su Suhaima ta je ta nemi yafiyarta, ko za ta samu sassauci cikin zuciyarta. Ta rayuwarta gaba ɗaya. Tun safe yau jikinta ya rikice, ga Daddy baya nan, ya fita, yana kwance a falo wajen 4 na yamma ne. Jefi jefi tana kallon TV, tana kallon Africa TV, suna wa'azi na marigayi Sheikh Jafar Muhammad Adam. Allah ya ji ƙanshi da rahama, amin. Lokaci zuwa lokaci gabanta na faɗuwa. Sallama Daddy ya yi ya shigo falon, hannun shi riƙe da Na'im da Shahid, suna ɗan tsalle-tsallen su. Wata zabura Momi ta yi ganin wasu kyawawan yara suna matuƙar kama da junansu, kuma abin da ya ƙara hargitsa ta ganin yadda suke matuƙar kama da Daddy da kuma Sabir. Nan take wani tunani ya dirsa cikin zuciyarta, ko Daddy aure ya sake bata sani ba matar ta haifa mishi yara. Da ɗan gudun su suka ƙarasa inda take tare da rungume mata kafaɗanta. Sakin baki kawai tai tana kallon su. Wani irin sanyi ta jikinta yayi, ta kame ta zauna. Lokaci ɗaya wani mugun son yaran ya ratsa mata cikin zuciyarta. Da zuciya ɗaya ta ɗago su zuwa jikinta, cikin murmushi ta ce, "Ya sunan ku, yarana?" Na'im ya fi surutu, cikin muryar shi wadda bata ƙware ba ya ce, "Ni sunana Na'im, shi kuma wannan Shahid." Ya ƙarasa faɗa yana taɓa Shahid da yatsan shi. "Masha Allah, sunan masu daɗi, Allah ya albarkaci rayuwanku." "Amin," Daddy ya amsa cikin zuciyar shi. Ɗagowa ta yi ta kalli Daddy tare da cewa, "Daddy, yaushe ka sami yara masu kama da kai ban sani ba?" Murmushi yana tafiya sai yana cewa, "Ba nawa ba ne, yaran aro ne aka bani na kwana 2 da su." Cikin ɗokin murna ta ce, "Da gaske kake, Daddy? Ban taɓa yi maka wannan wasan ba, gaskiyan kenan." Washe baki ta yi, duk yadda jikinta babu daɗi, amma sai ta ji lokaci ɗaya kamar an cire mata ciwon. Cikin farin ciki ta ce, "Na gode, na gode, thanks you very much, Daddy. Na ji daɗin ganin yaran, ji nake kamar my son nake gani. Allah ya biya ka." Ta ƙarasa maganar hawaye na fita daga eyes nata. Sosai Daddy ya ji wani mugun tausayinta. Lokacin yayi da Dr. Farida ya kamata ta san ainihin inda ɗanta yake. Yana gama wannan tunanin ya wuce step da sauri. Daɗi ya ishi Mommy, ta rasa inda ta sanya yaran, duk wasu kayan kwaɗayi na yara haka ta cika musu gabansu da shi. Ko ya ta kalli yaran, wani son su ne yake ƙara ratsa zuciyarta. Tamkar da Sabir take tare, lallai idan ta san iyayen yaran nan dole ta ƙulla zumunci da su ko don suna zuwa mata. A baki ta dinga ba su abinci. Bayan sun gama ci ne ta shiga bedroom ɗin Daddy tana tambayar shi kayan yaran, ce mata yayi bai taho musu da shi ba. "Don Allah ka bari na je wani mall ɗin sai na siyo musu kayan har da na wasa, kada ka ce a'a, please dear." Murmushi ya sannan ya ce, "Okay, amma ke da baki da lafiya zaki fita?" "Zan iya wallahi," ta faɗa hakan tana yin gaba da sauri kamar wata yarinya. Da kallo Daddy ya bi ta da shi kafin ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Ina son ki, Farida, na ji daɗin yadda kika daina ɗaukan kanki kamar kin fi kowa." Cikin farin ciki ta shirya a gurguje ta fito, key mota kawai ta ɗauka tare da riƙe hannun suka fito zuwa compound na gidan. Shigar da su ta yi ta zaunar da su, sannan ta rufe ƙofar. Seat na direba ta zauna da kanta ta yi motar key, cikin ƙwarewa take driving ɗin, tana jin wani nishaɗi cikin zuciyarta. Bayan sun shiga wajen kayayyakin wasan yara, nan ta sake su aikuwa da gudu suka tafi wajen, kowanne yana ɗaukar abin da yake so.
Sosai ta kashe kuɗi wajen siya musu kayan wasa, sannan ta siya musu kayan sawa masu kyau da tsada. Ɓangaren kayan ciye-ciye ma haka ta siya musu duk abin da suke so, sannan daga ƙarshe suka taho gida. Idan ka ga Na'im da Shahid tare da Momi, ba za ka ɗauka jikokinta ba ne, za ka bar zaton yaranta ne wanda ta haifa. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban da labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mun lafiya.